Ka daina tsoro in ka yi mistake. In dai a zuciyarka ka zamto ka ɗaure ta, ta zama ba ka tsoron yin kuskure a gaban kowa, to za ka ci gaba a rayuwa. Mutane da yawa abin da ya sa ba su progressing ba saboda suna tsoron yin mistake. Ko a gaban malaminsu an ba su assignment, suna tsoron su yi mistake. So the moment ka ji ba ka tsoron yin mistake, to za ka kai nasara a rayuwa kuma za ka ci gaba. So dama me ake so? Idan kai mistake aka gyara maka, sai ka gyara ka improve it. Wasu suna so za su yi turanci, especially masu so su yi turanci, su iya turanci. Mutum zai zo yana speaking in English, but amma yana tsoron mutane wai kar su ce ya yi kuskure, sai ya ƙi yin turanci. Ko kuma kana so za ka yi video da turanci amma kana tsoro kada a ce baka iya ba. Ba ruwanka, masu faɗa su faɗa. Kai kana yi ne don ka ci gaba, kuma da more kana yi, kana yi, wata rana za ka daga improving. So da haka duk ranar da ka ji kana da yanci da freedom of making mistake ba tare da jin tsoron kowa ba, zuciyarka ta kekeshe, ba ta tsoron yin mistake a gaban kowa, to ina mai tabbatar maka ka ɗau hanyar ci gaba, ka ɗau hanyar nasara. Amma da zarar ka ji zuciyarka wai tana jin tsoron yin kuskure, kar a ce ka yi kuskure, kana tunanin za a maka dariya ko za a ce maka wani abu, to ina mai tabbatar maka akwai aiki a gaban ka ja, kuma you have to overcome that fear of making mistake.